Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da raɗe cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na shirin barin jam'iyyar NNPP zuwa APC duk da rashin sanarwa a hukumance. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Duk da kasancewa har yanzu babu wata sanarwa a hukumance kan fitan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP, ana ci gaba da samun raɗe-raɗe da muhawara kan lamarin. Batun ya kara ɗaukar sabon salo bayan tsohon gwamnan Kano Mu'azu bayan tsohon kwamishinan Kano Mu'az Magaji ya fito ya bayyana cewa yana goyon bayan sauya sheka da ake shirin samu. Mu'az Magaji, wadda ya taɓa aiki a gwamnatin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya wallafa a Facebook cewa a shirye yake ya marawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf baya idan gwamnan ya yanke shawarar shiga jam'iyyar APC. A cewarsa, Abba zai sai da kafarsa, mu kuma za mu tallafa masa insha Allah. Wannan furcin ya sake tayar da tsohon taken "Abba saye da kafarka", wadda a baya aka ringa amfani da shi wajen kira ga gwamna da ya yi nesan ta kansa daga tsarin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Rahotanni sun nuna cewa wannan taken ya fara fitowa ne kafin gwamnan ya yi sauye-sauye a majalisar zantarwa, inda daga bisani aka sauke manyan jami'ai, ciki har da sakataren gwamnatin jihar Kano. Bayan waɗannan matakai, taken "Abba sai da kafarka" ya ja baya, lamarin ya sanya wasu suka yi imanin cewa matsalar ta wuce. Sai dai bayan bullar labarin da ba a tabbatar ba cewa Abba Kabir Yusuf na duba yiwuwar shiga jam'iyyar APC, Mu'az Magaji ya sake farfado da taken, yana mai alakanta shi da sabon yanayin siyasa da ke tasowa a Kano. Kalaman Mu'az Magaji sun jawo martani mabambanta daga 'yan Najeriya. Aliyu Muhammad ya ce masu yada irin waɗannan saƙonni na yaudarar da kansu, yana mai cewa har yanzu ba su fahimci salon wasan siyasa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.